Sauti na 37, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nau'in tsoron yara yana ɗaukar shakali daban-daban a mustawa da matsayin rayuwa daban-daban da marhaloli daban-daban, kuma tasirin tarbiyya da gida da makaranta yana da ƙarfi cikin wannan matsala sosai. Don haka yana da muhimmanci a san lugar yaro, a san yaran yaro, a san me yake ciki, a san me yake tsoro, a bincika sosai, a yi masa magana mai yawan gaske kan wannan matsala saboda tana da alaka da kamalarsa. Tsoro ne mafi muhimmancin abu wajen tabbatar da alaƙar tasirin rayuwarsa a matsayinsa na babba a gobe. Tsoron da ya rayu cikin yara yawanci abu ne na ɗabi'a, kamar tsawa da walƙiya da sauti mai ƙarfi da duhu da turmutsutsi da kogi da wuri maɗaukaki kamar sama da wuri kullalle da makamancin wannan. Wani lokaci tsoron sama har ga mutanen da suke a cikin al'umma suna da tawaya, kamar makafi da shanyayyu da baƙin mutane da bai san su ba, da likita da malami. Wani lokaci tsoron yana faruwa ne sakamakon yanayi da yake samun kansa, kamar na rashin lafiya ko canjawa a cikin rayuwarsa. Sannan yana da tsoron mutuwa da cututtuka da duka da kora da hana shi abinci da ruwa da kuma dagula masa matsalar nan ta wasan da lokacin wasansa. Tsoron da yara suke ji sau tari yakan zamantowa suna samun sani sakamakon sabon rayuwa da suka samu kansu a ciki, kuma kowanne yana da alaka da nau'in rayuwarsa da marhalar rayuwarsa. Tsoron baya tabbata, yakan samu canje-canje, kuma yana iya gudana daga wani yaro zuwa wani yaro yayin da yake bashi labari, sai ya sanya masa tunanin hakan. Kuma ba sa iya jurewa matsalolin da suke faruwa sakamakon tsoro. Sukan ji tsoron mutuwar wanda yake madogara ne gare su matuƙar gaske, kamar uwa. Sau tari sukan ji tsoron mutuwar uwa ba don tsananin soyayya gare ta ba, amma domin za su rasa madogara wanda zai tausasa musu, ya ciyar da su abinci, ya ba su ruwa. Domin so ɗinsa so ne fitri, baya ma ihsasinsa, baya jinsa, amma dai shi dai ya san ga mai bashi komai da komai na rayuwa. To kuma rasa ta wannan abin, rasa wannan abin a gare shi abin tsoro ne da firgici mai tsanani. Kenan yana da muhimmanci mu san sabuban da suke kawo tsoro ga yaro, sannan mu san hanyoyin da za a yi maganin su. Wayannan sabuba a cikin muƙaddimar da muka gabatar da sautin da ya gabata za mu ga ta fito a fili, da suka hada da nau'in tarbiyyar da aka ba shi haifar. Akwai wanda tarbiyyar su shine su tsorata yaro, tarbiyyar da za su ba shi shine ta tsoratarwa, ko da yake akwai tarbiyya ta ɗabi'ar halitta kamar tsawa da walƙiya da iska mai ƙarfi da sauransu. Amma muhimmi shine wanda ake tarbiyyantar da shi a kansu, domin sanin menene ya kamata a tarbiyyantar da shi a kansu. Waɗannan na ɗabi'a su ya isa a yi mishi nuni da nau'in halitta ce ta Ubangiji da kuma hikimarta. Amma mafi wahala shine idan aka tarbiyyantar da shi akan wata tarbiyya wacce take ta tsoratarwa da firgitarwa. Tarbiyyar da ya samu ta tsoratarwa takan iya zama ta umarni da hani da ake maimaita masa har ya wahala ya gajiya, daga baya a sanya shi yana jin tsoron wasu abubuwa, musamman ma idan ya zamanto ana ba shi umarni masu karo da juna. Bai san menene daidai ba, bai san me ba daidai ba. Za a ce bari kaza wani lokaci, kuma za a ce yayi kyau wani lokaci. To wannan yana da muni sosai. Iyaye da masu renansa su ne suke haifan masa da wannan, kuma yana da haɗari domin za su gigita shi. Wani lokaci ma tun da yaro sabon mutum ne, da yawan abubuwa bai san munana ba ne, yana yin wani abu kawai sai dai ya ji duka. To wannan yakan sanya shi cikin tsoro, bai sani ba me zan yi ya zama shine daidai, me zan ya zama ba shine daidai ba. Tun farko yana da kyau ya san meye takalifinsa domin a gusar da wannan tsoron. Labaru na ban tsoro na aljanu da sauransu duk suna ciki abubuwan da suke haifar yaro tsoro. Sai zama yana tsoron ariyarsa da inda yake rayuwa, yakan yi masa tasiri wajen nau'in fita da gwarzantakarsa a waje, kuma yakan haifar masa da matsala idan an samu duhu da makamancin wannan. Wani lokaci kuma iyaye ne suke da tsoron sai ya tasiri ga yaran. Wani lokaci kuma yawan jayayya tsakanin iyayen ke haifo yaro tsoro, sai ya shiga halin raurawar rayuwa, sai ya gigice, sai ya rasa mafita a duniya, duniya ta yi masa kunci. Idan mun ce yaro, da'iman muna nufin yaro da yarinya. Shi yasa a wani lokaci mukan yi amfani da kalmar yara domin a fahimci maza da mata muke nufi. Rashin lafiya yana daga cikin abubuwan da ke haifar da tsoro ga yaro. Abubuwan da suke rayuwa a gefen sana daga dabbobi suna iya haifar masa da tsoro har ya zama matsoraci. Jahiltar rayuwa da jahiltar mutane da jahiltar al'ummarsa suna daga cikin abubuwan da za su iya haifar masa da tsoro. Saboda haka tun daga haihuwa har zuwa girma, abubuwan da suke sabbaba tsoro suna iya zama kala-kala. Wasu abubuwan da kansa yake ganin su, wasu abubuwan jinsu yake yi, wasu abubuwan jarraba su yayi, wasu abubuwan haifan masa da su aka yi, kamar wulakantawa da izgili daga mutane daban-daban, wani lokaci ma har daga iyaye ko daga makaranta ko makamancin wannan. Wani lokaci kyakkyawan koyi ne bai samu ba, wani lokaci tsanani da kuma takura daga mutane daban-daban, musamman mai miyagu a cikin al'umma, ko samun abokantaka ba ta ƙwarai ba, ko tsananin sa ido da tsananin lura wanda ya wuce iyaka, shi ma yana haifarwa yara ƙanana har zuwa samari tsoro nau'i daban-daban. Saboda haka kula yana da kyau, amma wani irin kula? Kulan da bai zamanto bai kai yadda ya kamata ba, bai kuma wuce gona da iri ba, yana tsakiya. Wannan shine domin wani lokaci wasu kan sa kula ta tsanani har ta haifar da yaro ya faɗa wani tunani, har kuma wannan tunani ya zama shine ma sababin lalacewa kuma tarbiyyarsa. Tsoron nan yana da muhimmanci sosai, amma idan an yi shi a mahallinsa ta yadda kuma bai hana kamala ba. Mutumin da tsoro ya fi masa amfani shine ya mace, saboda tsoronta zai kai ga kare kanta da mutuncinta daga fadawa mummunan hannun da zai lalata mata rayuwa da tarbiyya. Saboda nau'in adifa da nau'in alaƙa da soyayyarta ga abu, da nau'in wayewa kan al'amura da kuma jahiltar wasu al'amuran, da nau'in kaifin basira da kaifin hankali da kuma matakin shekaru, da ganin abubuwa masu tayar da hankali kamar wanda ya ga mutuwar iyayensa misali. Wanda ya fi cancanta ya ji tsoro sosai fiye da kowa ita ce mace. Akwai mutanen da tsoro yake da muhimmanci gare su, akwai kuma wanda a'a, tsoron ba muhimmanci ne gare su ba, amma sun fi kowa jin tsoro saboda wani abu da ya faru. Mata su ne ya kamata su ji tsoro fiye da kowa, saboda su ne suka fi saurin fadawa tarkuna daban-daban. Sukan fada tarkon miyagun mutane daban-daban. Ko da yake wani lokaci ƙarancin tsoron maza yana da alaƙa sakamakon gogayya mai tsanani domin neman rayuwa. Dare da rana suna fita domin samun abin da za su ɗauki nauyin yara da kuma matansu. Sannan kuma mata sun fi abin da mafi yawancin masu fasadi da miyagun mutane suke ganin suna da rauni da cikin sauƙi za su iya tunkararsu su cimma muradunsu na ƙwace musu kaya ko kuma fasikanci da lalata musu rayuwa. Amma akwai mutanen da tsoro yake da tsanani gare su. Mutane ne wanda aɗifa ta yi musu ƙarfi sosai sakamakon yanayin rayuwar da suka yi, kamar ganin da'iman iyayensu suna cikin rigima ko kuma saki tsakanin iyayensu da rabuwa ya kai su ga rayuwa wacce za ta zamanto rayuwa ce ta firgici da razani sakamakon hannayen da suka faɗa bayan rabuwar iyayen. Lamarin yana bambanta daidai gwargwadon nau'in tarbiyya da tunani da kaifin ƙwaƙwalwa da kuma shekaru da kuma abubuwan da suka tasiranta da su a rayuwa wajen tsanani da rashin tsananin tsoro da yake samun su da kuma nau'insa. Rashin imani da samuwar Ubangiji Mahalicci wanda yake madogara yayin dukkan musibu yana daga cikin abin da ke haifar da firgici da razani a rayuwa, wanda za mu ga al'ummar da take da wannan da yawa ya kai ta har ga kashe kai da yawaitarsa a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.